Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
A shekarar 1960 ne Najeriya ta sami 'yanci daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. A wancan lokaci, Najeriya ta yi wa takwarorinta da suka sami 'yanci lokaci guda zarra ta fannoni da dama. Hakan ya faru ne a dalilin ƙwazo da jajircewa na magabatanmu waɗanda suka yi gwagwarmayar nema wa Najeriya 'yanci. Daga shekarun 1960 har zuwa 1990, Najeriya ta samu haɓakar tattalin arziki da bunƙasa ta fannoni da dama. A wancan lokaci, Najeriya tamkar budurwa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Allah ya albarkace ta da man fetur, da gas, da ma'adinai masu daraja, da ƙasar noma, da yanayi mai kyau, da kuma uwa uba yawan jama'a masu fikira da hazaƙa da kuma ƙwazo. Manyan ƙasashen duniya sun riƙa rige-rigen ƙulla hulɗa da Najeriya don cin moriyar abin da Allah ya albarkace ta da shi. Al'umma ta samu bunƙasa saboda kyakkyawan yanayi da haziƙanci da kishi na waɗanda aka danƙawa ragamar shugabanci. Ƙasashen baƙaƙen fata na duniya sun riƙa alfahari da Najeriya. A wancan lokaci kwanciyar hankali da arziki sun yalwata. Najeriya ta yi fice ta fannoni da dama, daga fannin ilimi zuwa noma, zuwa kasuwanci, zuwa ƙere-ƙere, diplomasiya da dai sauransu. Wannan shi ne yasa ake yi mata kirari da giwar Afirka. Haka kuma a wancan lokaci Allah ya wadata Najeriya da haziƙan shugabanni masu kishin ƙasa da hangen nesa. Shugabanninmu na wancan lokaci sun yi wa Najeriya kyakkyawan tsari tare da shimfiɗa hanyoyi na ciyar da ita gaba. A fannin ilimi, a shekarun da suka shuɗe, jami'o'i da sauran manyan makarantun Najeriya sun samar da ƙwararru a fannoni daban-daban da suka fita suna ayyuka a ƙasashen Turai. Masu bincike sun yi wani hasashe cewa idan 'yan Najeriya da ke aiki a asibitocin ƙasashen Amurka da Ingila da kuma Saudi Arabia suka janye daga ayyukan da suke yi, tsarin kiwon lafiyar waɗannan ƙasashe zai samu naƙasu. A fannin noma, Najeriya ke samar da abincin da take ciyar da kanta har ma ta fitar waje don samun kuɗaɗen shiga. Sannan tana samar da kayan amfanin gona da ake sarrafawa a masana'antu kamar su auduga da gyaɗa da koko da ƙwara da fatu da ƙiraga da dai sauransu. A ɓangaren kasuwanci, Najeriya ta shahara wajen fitar da kayayyakin da ake ƙerawa a cikin gida zuwa ƙasashen maƙwabta. Kusan a iya cewa ƙasashen Afirka ta Yamma sun dogara ne da Najeriya don samun kayayyakin amfanin yau da kullum. A fannin tattalin arziki, a waɗancan shekarun, Najeriya ta samar da kyakkyawan yanayi da ya haɓaka ƙanana da manyan masana'antu da kuma kamfanoni inda jama'a suka samu ayyukan yi. Manya da ƙananan masana'antu na samun ababen da suke sarrafawa a cikin gida ba tare da an shigo da su daga waje ba. Sannan daidai gwargwado akwai wutar lantarki da masana'antu ke buƙata don ayyukan yau da kullum. A fannin tsaro, Najeriya ta yi fice wajen aika sojojinta ƙasashen duniya don taimakawa wajen sha'anin samar da zaman lafiya da kuma tsaro. Hatta Majalisar Ɗinkin Duniya tana jinjinawa Najeriya ta fannin ba da gudunmuwa wajen samar da zaman lafiya a duniya. Sojoji da 'yan sandan Najeriya sun yi fice a wannan ɓangare. A ɓangaren diflomasiyya, Najeriya ta ɗaga tuta wajen hulɗa da ƙasashe da kuma ƙungiyoyi na duniya. Najeriya ta yi suna wajen sasanta ƙasashe da ke rikici tsakaninsu da kuma ƙungiyoyi da al'ummomi da ke rikici da juna a ƙasa ɗaya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha gabatar da Najeriya a matsayin mai shiga tsakani a rikice-rikicen ƙasashe da ƙungiyoyi a duniya. Ta fannin haɗin kai da tallafawa juna, 'yan Najeriya a waɗancan shekaru sun zama tamkar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ɗan Najeriya na zama a duk inda ya ga dama ba tare da tsangwama ko nuna masa ƙyama dangane da abin da ya shafi addini ko ƙabilarsa ko kuma inda ya fito ba. Suna kuma gudanar da harkokinsu ba tare da shakku ko tsoro ba. Allah ya albarkaci Najeriya da ƙasar noma, da kyakkyawan yanayi, da ma'adinai masu daraja, da yawan jama'a, sa'an nan da haziƙan mutane waɗanda su ne suka zama sanadin ci gaban da Najeriya ta samu a shekarun da suka biyo bayan samun 'yanci. To, ya kai ɗan Najeriya, yaya al'amarin yake a yau? A 'yan shekarun nan, Najeriya ta samu kanta cikin wani matsanancin yanayi, al'amura sun taɓarɓare ta kowane fanni. Fannin ilimi ya samu koma baya, ya kai matsayin da iyaye sun gummace su kai 'ya'yansu ƙasashen maƙota su yi karatu don rashin tabbas na yadda tsarin ilimin Najeriya ya samu kansa a ciki. A shekarun farko na samun 'yanci har zuwa shekarun 1980, har daga ƙasashen Turai ɗalibai ke zuwa neman ilimi a Najeriya. Amma da harkar ilimi ya tasamma taɓarɓarewa, sai gashi ɗalibai da malamai na gudu zuwa ƙasashen Turai don neman ingantaccen ilimi da kuma aiki. A ɓangaren noma kuma, lalacewar ta kai matsayin da Najeriya ba ta iya ciyar da kanta sai mun shigo da abinci daga ƙasashen waje, duk kuwa da irin ƙasar noma da yanayi mai kyau da kuma yawan jama'a da Allah ya albarkace mu da su. A harkar ƙere-ƙere a masana'antu da kuma sarrafa kayan amfanin gona da ma'adinai don samar da ababen buƙatunmu na yau da kullum, Najeriya ta koma baya ainun, domin kuwa mun koma komai sai mun shigo da shi daga ƙasashen waje. Hatta man fetur da Najeriya ke takama da shi a matsayin abin da ke sama mata kuɗin shiga, yanzu ba ta iya tace shi sai an shigo da tatacce daga waje. Wani abin kunya da ban takaici, ba ma wai manyan injina da abinci ba, yanzu har ta tsinken sakace muke shigowa da shi daga ƙasashen waje. Wannan ya janyo wa Najeriya karayar tattalin arziki da kuma koma bayan darajar kuɗin ƙasarmu. Wutar lantarki shi ne ginshiƙin kafa da kuma ɗorewar masana'antu. A shekarun farko na samun 'yanci, Najeriya na samar da ƙarfin wutar lantarkin da take buƙata har ma ta ba ƙasashen maƙota. A yanzu kuwa ba ma samun hasken da muke buƙata a gidajenmu, ballantana masana'antu su samu don sarrafa na'urorinsu. A halin da ake ciki yanzu, ƙasashen da muke ba wuta sun fi mu morewa. Wannan hali da muke ciki ya haifar da durƙushewar masana'antunmu. A fannin tsaro da diflomasiyya, lalacewar ta kai matsayin da har ƙananan ƙasashe na nuna wa Najeriya yatsa. Ga matsalar kwararowar baƙi daga ƙasashen maƙwabta wanda ya haifar mana da matsanancin rashin tsaro da shigo da makamai don ta'addanci. Matsalar ta kai matsayin da hatta arewacin Najeriya da take da zaman lafiya da kwanciyar hankali, yanzu a wayansu sassa mutane ba sa iya kwana cikin gidajensu. Bin hanyoyinmu ya zama abin tsoro saboda 'yan ta'adda da suka addabe mu. A ɓangaren zamantakewa kuwa, bambancin addini da ƙabilanci da ɓangaranci sun wargaza haɗin kanmu, ba mai yarda da wani. Ga matsalar cin hanci da rashawa da fatara da talauci da ƙasƙanci da kuma lalacewar tarbiyya. Shin ina mafita akan waɗannan matsaloli? Wasu matakai ya kamata gwamnati ta ɗauka dangane da warware matsalolin Najeriya?
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.